Shi jagoranci na al'umma, a ce wayanda su ne jagorori, to yana fa da saman, yana da kuɗin da sai ka biya. Ba ganima ba ce kawai. Wasu sukan ɗauki jagoranci ganima ce, ma'ana a ce su waye jagorori a garin, na cewa da wani a kira su a yi mitin a hotel, a ba su naman kaji su ci, a ba su kuɗi, su ne jagorori, shi kenan su dawo gida. Wannan shine jagoro. Wannan ba shi ba ne jagoranci. Wannan ya ci ne da al'umma, ko ba ka ba ne? Duk sanda za a taro a gari ko a ƙasa, su wane da wane su ne manya, su za a gayyata a matsayin jagorori. Wannan jagora shine wanda zai wahala saboda al'umma su ji daɗi, zai faɗi gaskiya ko da zai wahala, in dai ya zama jagora. Za suka ce duk wanda ya ga yana jin tsoron yayi magana, to kada ya mai da kashi jagora. Shi jagora dole ya ɗauki wahalhalu, ba wai kawai a kira ka taro a hotel ba wai ku ne jagorori. Wannan nan in ya zo babu laifi, amma dole ka sani wata rana wani abu zai faru wanda kowa zai ji tsoron magana. Kai tun da kai ne jagora ka fito, sai dole ka yi magana, ko da za ka wahala ɗin. Amma in ka san akwai abin da in an yi ba za ka iya magana ba, to dole ka ja baya. Duk da ka gaito ka a matsayin jagora, ka ce a ni ba jagora ba ne, ni na nan cikin gama garin mutane. Saboda ka san baka da ƙarfin zuciyar da in gwamna ya yi ba daidai ba ka ce mai ba daidai ba ne, ko shugaban ƙasa ka ce mai ba daidai, baka da wannan ƙarfin zuciyar, ko saboda tsoro ko saboda kwaɗayi, kana kwaɗayin abin da ake baka a daina baka. So kada ka naɗa kanka ko an jawo ka matsayin jagoran al'umma ka zame. Ba haka ake jagoranci ba. Jagoranci yana da kuɗin da yana da saman mana, sai ka biya, sai ka yi tadhiya, sai ka wahala saboda al'umma ka, to sanan ne ka zama jagora. Dole zama kullum a cikin al'umma akwai irin wannan jagororin da ba sa shakka kowa, suna iya gaya ma kowa gaskiya. To in zama al'umma tana da irin wannan mutum 10, mutum 2, wani zubin ko mutum ɗaya ne ma, ba wani wanda ya fi ƙarfin ya gaya mai gaskiya, baya shayin ya gaya ma kowa gaskiya. Ko mutum ɗaya ake da shi wani zubin, to zai iya toshe ma al'umma matsaloli ba ƙanana ba. Amma ya zama kowa ɗan abu ne kawai, duk yadda aka kaɗa kawai shi ma zai kaɗa. Ka san akwai wanda su kullum suna tare da gwamnati mai ci, akwai wanda su ko a siyasa ba su yi adawa ba, shi kullum duk inda gwamnati take to nan yake. Da ya ga sun nan jam'iyyar ta faɗi zaɓe, to zai tsalle ya koma jam'iyya mai ci. Shi bai iya ainihin adawa ba. Lafazin adawa bai da daɗi, amma dai ana so kullum a samu wanda su ba sa tare da gwamnati, ma'ana ba sa cikin gwamnati, su masu kallon yadda gwamnati ke gudana ne. Wannan yana da kyau. Ba sai mai amfani da lafazin adawa ba, ya zama kullum gwamnati akwai masu sa mata ido. Yasa zaka ga a siyasar Amerika da wasu ƙasashen da zaka ga suna da ɗan wayewa a siyasar duniya a irin tasu, za ga da wahala ka ga da shugaban ƙasa da sanatoci ko 'yan majalisa suna jam'iyya ɗaya. Da wahala a ce shugaban ƙasa kuma shi yake da jam'iyya shi take da rinjaye a majalisa. Za galiban sukan saba. Idan shugaban ƙasa ɗan wannan jam'iyyar ne, to sai ka kuma samu a majalisa kuma ba jam'iyyar shi bace take da rinjaye, saboda su iya taka mai burki. To amma mu Najeriya, ko da ma ba shi ba ne ke da rinjayen a majalisa, da ya hau duk sai ga sauran suna ta komawa ɗaya ɗaya jam'iyyar, duk sai a sai su, sai ka rasa ina yan adawan suke. Ai da ma amfanin adawa shine sama gwamnati ido, ko ba ka ba ne? In ta shi dan jam'iyya duk abin da aka yi zai ce daidai ne. To amma dan adawa shi abin da aka yi daidai ba zai ce ba daidai ba, balantana wanda ba. To wannan yana da amfani. Watan a rayuwa ka samu wanda zai ce ma ba daidai ba yana da amfani. Shi sa Umar bin Abdul Aziz da ya zama khalifa sai ya samu wani mutum, wani babban malami, ya ce na kai aikin da na baka shine ba wai na baka aiki in na daidai ka ce na daidai ba, a'a kai aikin ka ka dinga gano min kurakurai na, kuma in na yi daidai, in ba na yi ba daidai ba na baka izini ka kama wuya na ka ci ka girgiza ka ce kai Umar ka ji tsoron Allah, kada ka ji shayina. Wato wani zubin wanda zai dinga gaya ma kurakuranka ya fi amfani gare ka sama wanda zai dinga cewa kayi daidai, kayi daidai, kayi daidai. Domin wanda zai dinga cewa kayi daidai, wannan bai kawo wani sabon abu ba, daman ka riga kayi yana maimaitawa ne in ma ba ƙarya yake yi ko balantana ma wani zai wani abu ƙarya ne baka yi din ba za a ce kayi. So amma wanda zai dinga ce ma baka yi daidai ba, in dai da ikhlasi yake yi, To sai ka fi amfana da shi sama da wanda kullum ɗan goyon baya ne. Kai malamai ma suka ce hatta maƙiyanka wanda maƙiyan ne na gaske, ka san ba sa son ka, idan kana da hankali za su iya amfanar ka. Domin shi maƙi kullum idan shi akan kuskure yake faɗawa. To kada ka taɓa ɗauka cewa duk abin da maƙiyanka suke faɗa akan ka duka ƙarya ne. Akwai abin da gaskiya ne, sai dai za su haɗa shi da ƙarya. Domin dama shi maƙiyi idan shi baƙin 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 tabarau gare shi. Yawwa. Amma mai masoyi shi kuma ba ya iya ganin kuskurenka. Wa ainur rida an kulli ainin kalilatun walakin na ainin suqti tubdil masawi'a. Yace ido na yarda, duk wanda yake kallon ka da idan ya yarda da kai yana son ka, to yakan makance daga matsalolinka. Amma wanda yake kallon ka da yana jin haushinka, to da kai kyars na kuskure zai gano. To yasa ƴan adawan nan suna da amfani. Ba adawa na zagi ko na cin mutunci ba, adawa na wanda su ba sa yaban gwamnati, su kuskuren gwamnati suke nemo. To ya kamata gwamnatoci su dinga sauraron me 'yan adawa suke faɗa kansu. In kana da wayo za ka iya sa gano matsalolinka ta hanyar 'yan adawanka. Amma kaga 'yan fadanka da ka kewaye su ɗin nan mafi yawanci makwaɗaita ne, kawai ne ma suke su yabe ka ka ji daɗi. To ko da matsalar za su ɓoye maka. Amma ka ji rediyo ka ji wani ɗan adawa yana cewa ƙauye kaza ba a musu komai ba, ka bincika gani kila ba a musu ba. Amma yawan masu baka shawara gaba ɗaya ba za su gaya maka ba. So lalle wannan abu ne muhimmanci cikin al'umma a dinga samun masu faɗan gaskiya.